Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin wato babin Juma'a. Mun yi bayanai da dama kan abin da ya shafi yaya mutum zai fita ya je ya sallar Juma'a, wani irin kaya zai saka, wani irin shiri zai yi, dukka da mun yi maganganu sosai. Ga mai buƙata sai ya nemi wancan darasin ya saurara insha Allah. Yau kuma za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun fi salatul khawfi, babi da yake magana akan salatul khawfi. Idan aka ce salatul khawfi, sallah da ake yin sa a halin tsoro. Idan kun kasance kuna cikin hali na yaƙi ko hali na fargaba ko kuma hali na rashin zaman lafiya a cikin gari, idan kuna jin tsoron abokan adawa, idan kuka shiga sallah za su auka muku, to fa musulunci bai yi shiru ba, ya ba da sifa da mutum za su ya ba da sifa da za a gabatar da wato sallah a halin tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah salatul khawfi da dama. Akwai sifofi daban-daban guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su a matsayin yana mai salatul khawfi. Insha Allahu za mu kawo wasu daga cikin sifofin a cikin wannan darasin. Na farko, Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Nisa'i: wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus sala. Idan ka kasance kana cikin su, fa aqamta lahumus sala faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wa li'khudhu aslihatahum, har ya zuwa ga ƙarshen ayan. A ayan ne aka shar'anta yin salatul khawfi, sannan kuma abin ya faru a ghazwatu Zatu Riqa, kamar da za mu karanta a cikin waɗannan hadisan insha Allah ta'ala. Matsayin salatul khawfi, matsayinsa yana zama farilla ne duk lokacin da lokacin sallah yayi. Idan har an tabbatar cewa lokacin sallah yayi kuma kuna cikin fada da abokan adawa, to za ku gabatar da salatul khawfi. Sharaɗi dai, idan har ya kasance kuna fada ne, babu zaman lafiya, a nan ne za a yi salatul khawfi. Malam ya ce wa salatul khawfi fi safar idza khafu al'aduwa. Shi fa sallar tsoro ana yin sa ne a halin tafiya, idan kun ji tsoron al'aduwu, waɗanda suke abokan adawa, idan kun ji tsoro za su auka muku, da Allah madaukakin sarki yake cewa wato fayamiluna alaikum mailatan wahida. Idan kun ji tsoron kada su auka muku su gama da ku a lokaci ɗaya, to fa daga nan ne za ku yi salatul khawfi. Yaya za a yi sa? Sai malam ya ce an ya taqaddama al-imamu bi ta'ifatin, sai imam ya gabatar da sallah da wasu daga cikin wato mutane. Zai kasa ku kashi biyu, wasu sai su tsaya a tare da imam sai su gabatar da sallah. Sai ya ce wa yada a ta'ifatan muwajahatal adu, sai wasu daga cikin ku kuma sai su fara fuskantar abokanan adawa. An gane? Zai kasa ku kashi biyu, muƙaddara ku 100 ne, sai imam zai kasa ku kashi biyu, 50 zai je fara yin sallah da su, 50 kuma sai su fuskanci abokanan adawa suna yakar su. Mafhum? 50 zai yi sallah da su, 50 kuma za su fuskanci abokanan adawa suna yaƙi da su. Zai ce Allahu Akbar, sai gabatar, sai ya fara gabatar musu da sallah. Zai gabatar musu raka'a ɗaya, da mala yake cewa fal yusalli al imamu bi ta'ifatin raka'atan. Zai yi sallah raka'a ɗaya tak da mutane 50 din da ya ɗauko. Mafhum? Mutane 50 ɗin da suke tare da imam sai ya sallar raka'a ɗaya da su. Thumma thabata qa'iman, sai imam zai tabbata a tsaye. An gane? Idan ya raka'a ɗaya, imam zai tsaya a tsaye, su kuma wa yusalluna li anfusihim raka'atan summa yusallimuna, sai su cika wa kansu raka'a ɗaya kuma sai su yi sallama. Mafhum? Idan imam ya salla raka'a ɗaya da su, imam zai tsaya a tsaye, sai su za su ƙara yin raka'a ɗaya da kansu. Imam ba zai yi ba, imam zai tsaya a tsaye, sai su ɗin za su yi wani raka'a ɗaya ne. Idan suka ƙare raka'a ɗaya sai su yi sallama. Idan suka yi sallama sai su tashi su yi gaba, sai su je su fara fuskantar abokan adawa. Daga nan su wa'yancan kashi 50 na biyu da ba su yi sallah ba sai su zo su riski imam a tsaye, sai imam zai yi raka'a ɗayan da ya rage masa da su. Idan yayi, sai imam ya zauna a zaune, a summa tashahhudu wa yusallim. Daga nan kuma sai imam ya tahiya kuma sai ya sallama. Summa yaqduna raka'ata allati fatathum wa yansirifuna. Mutane na biyu sai su biya raka'an nan da ya wuce musu a raka'an farkon, wato a raka'a na farko. Wannan sifa na farko kenan.
Sai malam ya ce fa yaqumuna makana ashabahum, sai su komo gefe su je su fara yakan abokan adawansu. Summa ya'ti ashabahum, sai su wa'ancan mutanen da basu samu sallah, basu samu raka'a na farko din ba, sai su zo fa yuhrimuna khalfal imam, sai su ihrami a bayan imam kamar yadda yanzu na yi bayani. Fa salla bihim raka'ata thani, sai imam ya musu raka'a na biyu kamar da na yi bayani. Wannan haka ake yin salatul khawfi ga wato a lokacin da aka samu, a lokacin da a tsoro ko kuma hali na yaƙi kuka tsinci kanku a ciki. Ina fatan an fahimta. A dunkule bari na ƙara yin bayani. Imam zai yi sallah da mutane kashi na farko. Idan ya yi musu sallah raka'a ɗaya, idan ya raka'a ɗaya cif, idan ya ƙara tasowa a matsayin raka'a na biyu, to su za su ci gaba da sallah, shi ba zai yi sallah ba. Idan suka kawo raka'a guda biyu, sai su zauna su yi sallama, sai su tashi su je su fuskanci abokan adawa. Su waɗanda ba su yi sallah ba sai su zo su samu imam nasu yana tsaye, don imam ya raka'a ɗaya already. Daga nan sai su yi kabbara, sai imam ya musu raka'a ɗaya. Idan ya musu raka'a ɗaya, sai ya zauna a zaune, sai imam ya tahiya kuma sai ya sallama. Summa yaqduna raka'ata allati fatathum wa yansarifuna. Mutane na biyu sai su biya raka'an nan da ya wuce musu a raka'an farkon, wato a raka'a na farko, sai su ma su yi sallama, shikenan kowa ya samu sallah. Wannan sifa na ɗaya kenan. Sifa na biyu kuma ya yake? Sifa na biyu yanda yake, idan abokan adawan ku ya kasance suna gabar da ku, suna gaba da ku, to dukkanin ku za ku zeru sahu guda biyu. Imam zai Allahu akbar, idan yayi kabbara, idan yayi ruku'u, dukkan ku za ku yi ruku'u. Wannan hadisin Abdullahi dan Umar ne, shi ya rawaito wannan hadisin da yanzu nake magana akai kenan. Idan yayi ruku'u, dukkanin ku za ku yi ruku'u. Bayan an yi ruku'u, idan imam ya taso daga ruku'u, mafhum? Idan ya taso, ai sujjada zai tafi ko? Idan zai tafi sujjada, to fa ba duka za a tafi sujjada ba. Sahun farko za su tafi sujjada, sahu na biyu kuma za su tsaya cak suna kallon abokan adawa, don kada ku yi sujjada dukanku su zo su auka muku su gama da ku. Don haka idan ya yi sujjada da kashin farko da sahun farko, idan ya taso daga nan ne sahu na biyu su kuma za su ƙara kai sujjada. Raka'a na biyu ma haka za a yi, haka raka'a na biyu ma haka za a yi. Sai kuma sifa na uku. Sifa na uku kuma, imam zai ce Allahu akbar. Idan ya yi kabbara, sannan zai yi raka'a ɗaya a tare da jama'a. Idan ya raka'a ɗaya a tare da jama'a, shikenan sai kowa zai cika a kansa raka'a ɗaya. Idan ya cika, sai su je su fara fuskantar abokan adawa. Daga nan kuma su wa'yancan wa'yanda ba su samu sallah ba, nan ma raba mutane biyu za yi, sai su ma su ƙara samu imam, sai imam ya ƙara yi musu sallah raka'a, sai imam ya raka'a na biyu, su kuma a matsayin raka'ansu na ɗaya kenan. Idan imam ya yi sallama, sai kowa ya tashi ya biya wa kansa raka'a ɗaya. Ina fatan an fahimta. Mafhum? Wannan shine yadda ake yin salatul khawfi. Mun kawo sifa guda uku. Sifa na huɗu kuma, idan yaƙi ya tsananta, kowa zai yi sallah a inda yake, sawa'un kana kallon gabar ko baka kallon gabar, kana tafiya ko kana zaune, haka abin yake, wallahu alam. Sai malam ya ce haka za yaf'alu fi salatil fara'id kulliha, haka mutum zai aikata a dukkanin sallah na farilla. Ina fatan an fahimci siffar salatul khawfi. A kowanne za a yi haka, illa al-maghriba, sai dai fa in salar mangariba ne, fa innahu yusalla bi ta'ifati al-ula raka'atayn. In ko salar mangariba ne, mutane kashi na farko zai musu raka'a biyu, wa bithaniyati raka'atan, su kuma mutane kashi na biyu kuma raka'a ɗaya za a yi da su, saboda ai sallar mangariba raka'a uku ne. Sai malam ya ce wa in salla bihim fil hadari, idan ku har imam zai sallah da su a sallar zaman gida, li shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro, salla fi zuhri wal asri wal isha'i bi kulli ta'ifatin raka'atayn. Sallar azhar da sallar mangariba da sallar isha'i da kuma sallar la'asar, kowanne zai raka'a biyu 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 da kowa, saboda ana cikin hali na tsoro. Wali kulli salatin azani wa iqama, ga kowace sallah kuma za a tayar da kiran sallah, sannan kuma za a tayar da iqama. Abin da yake nufi a wannan gabar, na farko, Salatul khawfi a halin tafiya ne. Na biyu kuma salatul khawfi a hali na zaman gida, kuna cikin garin ku amma ba ku aminta ba, akwai fargabar za a zo a kakkashe ku. To kashi na farko imam zai raka'a biyu biyu da su. Idan suka yi raka'a biyu sai su su fito. Da yake ai sallar zaman gida raka'a huɗu ake yi ko, idan imam ya yi sallar raka'a biyu ga mutanen farko sai su cika kansu raka'a biyu, sai su fito su tsare gari, sai su kuma kashi na biyu sai su su ƙara shiga masallacin su riski imam a tsaye, sai ya musu raka'a biyu, daga nan sai su cika kansu. In azhar ne, la'asar da kuma isha'i, daga nan kuma sai su yi sallama, sai kowa ya watse a je a ci gaba da tsare gari. Wallahu a'lam. Sai malam ya ce wa iza ishtadda al-khawfu, idan kuma tsoro ya tsananta, an zalika, daga haka din ma, sallu wahdanan, sai kowa ya salla shi kadai, bi qadri taqatihi, iya gargadansa, mushatan aw rukbana, sawa'un yana mai tafiya ne ko kuma yana mazauni, kowanne ko za ka yi sallah a halinka na kana tafiya ko kana gudu ko kuma kana zaune, kowanne za ka yi ka yi sa idan tsoro ya tsananta. Lallai mu sani cewa shi fa sallah ba a yafe wa mutum ba, sawa'un baka da lafiya ne ko kana cikin hali na tsoro ko ma menene ya faru. Ku duba ko da halin yaƙi ne, musulunci ya tsara mana yadda za mu yi sallah. Don haka ba a yarda a yafe wa mutum sallah ba matuƙar yana cikin hankalinsa. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce mashina, sannan su za su yi sallah ne a matsayin suna masu tafiya ne, aw sa'ina, ko kuma suna masu gudu-gudu. Sallah dai ba a yafe wa mutum ba. Mustaqbilil qiblati, kana mai fuskantar alƙibla ne, wa ghairi mustaqbiliha, ko kuma baka mai fuskantar alƙibla. Ko yaya ne ma da in tsoro ya tsananta za a yi sallah, ba a yafe wa mutane su ƙyale sallah ba matuƙar suna cikin hayyacinsu, suna cikin hankalinsu. Karatunmu na yau kenan. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya fe mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.